Da kuma gashin gemu. Ya riko kai da hannun dama misali, ya kamo gemu da hannun hagu ya jawo shi. Kako zai jawo. Musamman gemun ba irin namu ba ne da muke daddacewa. Gemu ne mai tsawo. To ya kama gemun da hannun dama, ya kamo gashin kai da hannun hagu ya jawo shi. Domin ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Da haka gemun ne da kuma kai su ya kama da hannuwan shi biyu ya jawo su. Ya jurruhu ilai, yana jan shi. Da wannan ne malamai suka ce dukkanin annabawan Allah suna da gemu. Allah bai taɓa yin annabi wanda bai da gemu ba. Kuma gemun cikakke, ba na wasa ba. Saboda ba su gyaran huska, ba su daddacewa, suna barin gemunsu yadda yake. Shi yasa wata rana wani musulmi ya kalubalance wani kirista ya kure shi. Wani kirista ne ya zo wajen wani musulmi, irin taya musulmi da kiristoci suke yi, wai sai ce musulmi ya zo ya mashi wa'azi. Kan suna wannan renin wayan. Wai mai kashi ya zo wajen wanda ya yi wanka ya ce ni da kai wa kyau. To ya sai ga kirista ya zo wajen musulmi ya ce masa wai na so ya masa wa'azi. Tarka musulmin malami ne ya sa abin da yake yi, ya ce bismillah. Ya yi hayaniya ta ya ƙare, ya yi suratai ne ya ƙare. Bayan ya ƙare cito dakata tsakaninka da Allah, da ni da Annabi Isa da kai shi Jesus suna nuno shi da hoto, amma da gemu da komi da kuma shiga irin ta musulmi. Mutumin kuma yana tare da mata ta tana cikin hijabi da niƙabi. Sai ce tsakaninka da Allah kuma Maryam da mata ta take kama ko da matarka take kama? Ya kalli Maryam cikin hijabi, ya tuna Maryam da hijabin take sawa, ya kalli wannan mata ta musulmi, ya ce wallahi da matarka take kama. Ya ce yanzu addinin Isa da addinin yake kama ko da addinin yake kama? Nan wurin fa buhitar ladhi kafar. Nan wurin sai a kai kirista ga bango. To gemu yan uwa alama ce ta mutuntaka, alama ce ta kamala. Kuma a ƙasar nan ba a san mutane da aske gemu ba sai zuwan Bature, sai zuwan Turawan Ingila a Najeriya, su suka zo mana da aske gemu. Amma duk magabatanmu da malamanmu da almajiranmu da 'yan kasuwanmu da masu mulkinmu duk za ka same su da gemu. Turawa ne suka zo mana da aske gemu. Kuma aske gemu illa ce babba. Na farko dai ka canza halittar Allah. Duk wanda ya aske gemu ya canza halittar Allah. Domin gashin da ke jikin ɗan adam iri-iri ne. Akwai gashin da aka yi maka izini ka bar shi, kar ka taɓa shi, an hana ka cire shi. Akwai gashin da aka umarce ka da ka cire shi. Akwai gashin da aka yi shiru ba ce maka komai game da shi ba. To gashin da aka umarce ka da ka bar shi ka taɓa shi, baya halitta ka taɓa shi. In ka taɓa shi ka canza halittar Allah. Kaga gashin gemu shari'a bata maka izini ka taɓa shi ba. Ko irin a ce a dan a saita gemu wani ya yi wani tsawo a ce a dan daidaita su, baya halatta. Ka bar shi yadda Allah ya hito da shi. In ya hito maka shi yadda kake so ka bar shi, in ya fito maka da shi yadda baka so ka bar shi. Ba a maka izinin ka taba shi ba. Sai gashin gira, shi gashin gira shi ma ba maka izini ka taba shi ba. Sai gashin da ke kan maruhin ido, shi ma ba maka izini ka taba shi ba. Sai in yayi yawa shi na ido ko na gira yana taba ido yana cutarwa, to na wurin ana isaita shi don guje ma cutarwa. Amma shi na gemu Babu izini na a taɓa shi ko a kwaikwaye shi ko a yi gyaran huska ko a daddace shi, a bashi yadda yake. Sai gashin hannu, za ga wani tun da 'yan yatsun shi yana da gashi har zuwa abin da ɗin shi, zira'in shi duk gashi ne, gaban shi nan ƙirjin shi duk gashi, ƙawahun shi ƙwabrin shi duk gashi. To 'yan nan shari'a ta shiru a kansu, bata ce komi ba a cire ko ka a cire. Sai gashin hamutta da na mara, su kuma shari'a ta ce a cire su, kar ma a basu su wuce kwana 40. To wannan shine hukuncin Allah, shine shari'ar Allah. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo ya zo da gemu. Har wani sarki cikin sarakuna kafirai ya taba aiko da saƙo, ya turo wani bawan shi, sai bawan ya zo da askakken gemu. Manzo Allah ya kalle shi ce, kai, wai umarci ka da aska gemu? Sai ce rabbi, wai mai gidan shi shi ya umarce shi. Sai manzo Allah ce, ni ko Ubangiji na ya umarce ni da kammala gemu da barin shi ba tare da na taba shi ba. To annabawan Allah dukkanin suna da gemu. Kuma aske gemu bayan zaman shi canza halittar Allah, saba manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a bar gemu yadda yake. Kalmomi ta amfani da su, kowace kalma kamar wafiru, arhu da ire-iren waɗannan kalmomi suna nufin barin gemu yadda yake ba tare da an taɓa shi ba. Shi yasa sahabbai suka siffanta annabi, suka ce gemun shi ya cika nan, suka nuna ƙirjin shi, suka ce ya cika nan, sannan kuma ya cika nan, suka nuna kumatun shi. Har sahabbai suna iya ƙirga adadin ayoyin da manzan Allah ya karanta a sallar da ake karatu a sirce, kamar azhar da la'asar, suna iya kimantawa ta hanyar bugawa gemun shi. Haka san gemu ya girma ƙwarai. Ke sa ji wata rana cikin maulidi wani ɗan ɗariƙa na siffanta manzan Allah, sai ya zo ya ce wa kana kasfun lihiya, wallahi sai ya wuce bai fasara ba. Ya ce manzan Allah ya kasance mai gemu cikakke, yana karanta larabcin a sai ya tsallake bai fasara ba sai ya wuce, saboda shi ya salce ko ina, ya aske gemun gaba ɗai ba da komi. Ka kuma karanta wannan a maulidin manzan Allah zai yi wahala, da ya karanta ya kasa fassarawa. Abu na uku, aske gemu da'a ce da biyayya ga shaidan. Dan shaidan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah, zan umarce su canza halittar Allah. Abu na huɗu, aske gemu kama ne da mata. Babu wata kama da mata da ta kai ga aske gemu. Wallahi gara ka daura zani, ka daura dan kwali, wallahi talla kanka aske gemu. Wallahi malam, gara ka daura dan kwali, ka sa rigar nono, ka sa jan baki da wane ne, ya fi maka sauƙi. Dan kawai za ka iya cire su kamar yadda suka ka nemi Allah gafara lokaci guda ka dawo mutum. Amma duk wanda aka gemu rana guda zai dawo mutum? Kak ba zai dawo mutum rana guda, sai an yi kwanaki. Ka kama da mata. Wanda har malaman musulunci, musamman malaman malikiya, inda suke gane ɗan daudu a ga mutum ba gemu. Wallahi tallahi malam, malaman malikiya alamar gane ɗan daudu a wurinsu a gabe da gemu, a gan shi da askakken gemu. Shi yasa Muhammad Salim bin Uthaymeen ya ce wanda ya aske gemu fasiki ne, kuma fasikancinsa ya fi muni, ya fi illa akan fasikancin sauran mutane. Domin shi laifin shi, fasikancin shi, tallashi yake yi. Ko ina na tallata, gashi ne ya aske gemu, gashi ne ya sa wa Allah, gashi nan bai kama da manzon Allah ba, gashi nan ya bi shaidan, gashi nan ya kama da Yahudawa, gashi nan ya kama da mata, yana tallata wannan. Kuma kana aske gemu kana gwada mai yaranka kenan.
Cewa gemu bai da kyau. Da ka sai ɗayanka su tashi su ma suna aske gemu. Sannan ku je da gemu ya zama wani abin fitara. Da wahala ka ɗauki yaro jariri wanda ya fara wayau ba gano shi ya kama gemun ka ba. Fitara ce. Sannan gemu kammala ne. A ɓangaren lafiya, gemu yana wajen kiwon lafiya, yana ba da kariya ga lafiya. Shi yasa wani malami a Makka ya rubuta littafi ya sa masa al-lihya baina sunnati wa tib, gemu tsakanin sunna da medicine. Ya faɗi ɓangaren lafiya irin kariyar da gemu ke ba mutane. Sannan ai mutum zai ji kunyar ɗan uwa. Yau ka mutu ka je ma Allah da huska kamar ta mace. Za ka haɗu da Allah gobe kiyama. A cikin kabari akwai haɗuwa da mala'iku. Sannan gemun nan ba nauyi gare shi ba. Aski gemun ma ya fi zama matsala. Don wasu in aski gemu zai zama wurin zai ta ƙwaraje, sannan zai ta susa, sannan ga nakasa, kana ganin kamar kawaye kawaye wajen waɗanda ba su da addini. Amma duk wanda ke da addini shi a wurinsa kai ba gadaje ne, kai mai sabo ne, kai fasiki ne. To inda maganganu suna da matuƙar muhimmanci a yi su a cikin wannan aya. Domin ga Annabi Musa alaihi salam ya kama gemun ɗan uwansa ya juruhu ilai. Kai ko ka san duk gemun da aka jawo har me shi ya biyo, ka san gemun ba ƙarami ba ne. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya kama kan ɗan uwansa yana jawo shi zuwa gare shi. Qala yabna umma, sai ya ce masa ya kai ɗan uwata. Bai ce ya kai ɗan uwana ko ɗan babana ba, sai ce ya kai ɗan uwata. Abdullahi bin Abbas ya ce masa ya kai ɗan uwata don ya tausasa mashi, saboda gehen uwa ya fi tausayi, uwa ta fi tausayi. To sai tuna masa da tausayin uwa, sai ce masa ya kai ɗan uwata, tare da cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙai ne. Da Annabi Musa da Annabi Haruna shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kama sai ce masa yabna umma, ya kai ɗan uwata, don ya tuna mashi da tausayin da uwa take da shi ga ɗanta. To irin wannan tausayi ya mashi shi a nan, akwai buƙatar ya tausaya masa a nan. To bayan haka sai faɗa masa abin da ya faru. Ya ce innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. Mutane na, wa'annan mutane da ka ban mani amanar su, ka ban mani kula da su, sun raunana ni, da haka ba saurare ni ba. Wa kadu yaqtulunani, sun yi dab da su kashe ni, dan na hana su, kamar da bayanin wannan zai zo. Allah madauki sarki ya ce a cikin suratul Taha, kamar da Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya faɗi, Annabi Haruna ya ce masu kamar yadda Allah ya ba da shaida da kai ne, wala qad qala lahum Harun min qabl inna ma futintum bih wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ya masu magana, gashi Allah na ba da shaida, wala qad qala lahum Harun, Annabi Haruna ya ce masu, ya qaumi, ya ce masu min qablu, gabanin haka kafin Annabi Musa ya dawo, ya ce masu inna ma futintum bai, an jarabe ku ne da wannan abu na bautar ɗan maraki. Wa inna rabbakum ar-rahman, ku sani Ubangijinku shine mai jin kai. Allahu akbar. Kuna tuna abin da suka ce can lokacin suka riki ɗan marakin? Me Sami ya ce masu? Haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ce masu yayi wannan shine Ubangijinku, wato ɗan marakin, kuma shine ubangijin Annabi Musa wanda ya manta da shi. To amma Annabi Harun da ya zo sai bai masu da wata hanya.
Bai ce masu inna ilahakum ba, daidai da abin da suka faɗa, sai ya ce masu inna rabbakum, don ya nuna masu asalin wanda ya halicce su, ya nuna masu rububiyya, don ya ɗauke tunaninsu daga bautar wanda bai da rububiyya, bai da komai a cikin rububiyya. Allah sa kun gane. In can sun ce hada ilahukum wa ilahu Musa, to shi sai ya dawo da su zuwa ga tushe, ya gwada masu wannan ba ilahu ba ne. Me yasa bai zama ilahu ba? Don bai halitta ba. To ga wanda ya halitta, ku dawo ku bauta masa. Inna rabbakum, lalle Ubangijinku shine Ar-Rahmanu, mai jin kai. Kuma kaga sai ya ce Ar-Rahmanu dan ya kwadaitar da su zuwa ga me? Zuwa ga tuba. Mai jin kan da kuka saba ma, in kuka tuba zai ji kanku. To ya dawo su zuwa ga tushe na cewa Ubangiji shine Rabbu, shine Marbub, shine Rabbu kai wanda yake halitta, ya kage halitta, ya samar da halitta. To wanda ya maku wannan ku bauta masa, kuma shine Ar-Rahman. Sannan ya ce masu fattabi'uni, ku bi ni, ku yi batun bin As-Samiri da ya kago maku wannan bid'a, ya sa ku cikin wannan talalabiya, ku bar shi. Fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi ma al'amari na biyayya, abin da ke ce maku ku yi biyayya. To me ya faru? Da yake zukata sun karkace, bata ya zaun, bata da karkata sun zauna a cikin zukatansu. Qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka ce mu kam ba za mu gushe ba muna bautar wannan dan maraki sai Annabi Musa ya zo mana, sai ya dawo. In ya ce mana ba daidai ba ne sannan. Kaga duk wannan dalili ne akan cewa innal qauma istad'afuni, mutane sun raunana ni. Da ya kamata wannan magana ta shiga jikinsu, ta kama hankalinsu. Amma tunda wanda ya faɗe ta ba su ganin shi da idon girma, bai da wata daraja, ba su ganin shi wani mai ƙarfi, wani mai isa, mai iko a kansu, shi yasa suka ƙi bin abin da ya ce. Da haka a nan Allah ya ce innal qauma istad'afuni, mutane na sun raunana ni, sun rena ni, wa kadu yaqtuluna ni, suna dab da su kashe ni. Dan haka wannan shine uzurin da Annabi Haruna ya ba Annabi Musa. To sannan sai ya gaya mashi kuma aibin da ke cikin ɗaukar wannan mataki da ya so ya ɗauka. Sai ce masa fala tushmit biyal a'da, kada ka darantar da makiya a kaina. Wanda wannan yana cikin muhimman addu'o'i da ya kamata musulmi ya yi, kuma yana cikin muhimman addu'o'in da manzo Allah ke yi. Manzo Allah cikin addu'o'in da yake na neman tsari yakan roki Allah cewa wala tushmit bil a'da, ya Allah kada ka darantar da makiyana a kaina. Duk abin da zai sa makiyayi dariya, ya Allah kaka sa wannan ya faru. To mutane duk sun sani cewa ni dan uwanka ne, ba dan uwa ba kawai, ni shakikin ka ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai. Kuma sun san kai annabi ne, ni annabi ne. Sun san famar da muka yi ni da kai. Yau a ce sun ga faɗa ya haɗa mu ni zai kai, ai abin da ya samu. To da ya kai Annabi Musa, fala tushmit bil a'da, kada ka darantar da makiya a kaina, wato kar ka sa makiya su yi dariya a kaina. Ya Allah kar ka sa makiya su yi mana dariya. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada kuma ka sa ni cikin mutanen da suka yi zalunci. Shine me? Shirka. Ƙwarai. Wannan mutanen suka yi shirka ni ba na cikin su, ka kuma san haka. Kar ka sa ni cikin su, ka ɗauki hukunci mai zafi a kaina. To nan take fa sai wannan magana ta ratsa Annabi Musa, sai ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya gano lallai matakin da ya so ya ɗauka ba haka ya kamata ya yi ba. Kamata ya tun farko ya bincike, kama tun da har ya fusata, kuma wannan fusatar ba ta kan shi bace, fusata ce dan Allah. Da haka Allah bai kama shi da wannan laifin ba. Allah aka yi ma laifi, ya fusata, ya yi fushi don an taɓa Allah, ya yi fushi don an haɗa Allah da wani. To duk shi yasa ɗauki wannan mataki. To yanzu kam Ya gano ba haka ya kamata ya yi ba, kuma abin da ya yi bai yi daidai ba. Da haka sai ya ce rabbi ghfir, qala rabbi ghfir li wa li akhi. Ya ce Allah gafarta mani. Sai fara gabatar da neman gafara abin da ya wanda ba daidai ba. Wa li akhi, kuma gafarta ma dan uwana. Shi ko me yayi? Me yayi? Me dan uwansa yayi? Na neman masa gafara. Shi ce wanda Allah gafarta masa, mun ga abin da yayi. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Da haka ya kamata ya nemi gafara Allah. Tamam, dan uwan laifin me yayi? Eh? Ya kasa hana su? La ilaha illallah. Ba ci muka kasa hana su. Ga Allah ya faɗa, wala qad qala lahum Harun min qablu ya qaumi inna ma futuntum bi. Kace ya hana su, bai hana su ba? Ya hana su. Allah ya ba da shaida ya hana su. To laifin me yayi? Babu ko? To dan me ne masa gafara? A same zuwa gobe. Ku gano mana me yasa ya ce Allah ya gafarta mashi shi, mun san dalili. To me yasa kuma ya ce shi dan uwansa Allah ya gafarta mashi kuma? Me laifin dan uwan? Zaman shi cikin su ana shirka. Allah ya faɗi ya hana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani. Ya canza, ya hana. Kwarai. Kuma da ya ce masa a cikin sura Taha, me yasa baka biyo ni ba? Sai ga masa uzuri. Ina gurin jama'a ta dare. In kuma ya tafi shi a shugaba za a dare. Ka ji uzurin shi tafiya ta. In ya tafi abin da zai faru ya fi wanda ya faru, ko kuma zai zama ƙwace-ƙwace wanda ya faru. Da ka dai ku gano mana wali akhi, ka kuma gafarta ma dan uwana laifin mai dan uwan yayi.
Malam na saurari shi fassara.
Eh?
A haɗa masu karatun shi sun fassara.
Eh.
Na wani ɓangaren saurari karatun shi fassara.
Ce me?
Wai su ba san fassara ba. Sun ce ayi.
Yace ya Allah ka gafarta mani, qala rabbi ghfirli. Yace Allah ka gafarta mani, wali akhi, ka kuma gafarta ma dan uwana. Nace shi Annabi Musa mun ji laifin da yayi yasa ya nemi gafara. Ya ɗauki mataki, ya ɗauki doka ga hannu kafin ya yi bincike. Da haka ya cancanta nemi gafara Allah. Gashi ya nemi gafara Allah. To cewa da wali akhi, kuma ya Allah ka gafarta ma dan uwana, shine muka ce laifin mai dan uwan yayi da shi ya nema masa gafara. Tunda shi mun ga abin da yayi. Da haka in ya ce rabbi ghfirli, ya Allah gafarta mani, mun san dalili. To dan uwansa kuma ya ce wali akhi, kuma gafarta ma dan uwana, shi laifin me yayi? Rinja shi aka yi, rinja laifi ce? Sun yi ƙoƙari su kashe shi, laifin shi ne? Da sun yi ƙoƙari su kashe shi, laifin shi ne? Ha, na'am. Eh. Hassan. Istighfari ba sai an yi zunubi ba. Ba sai an yi zunubi ake istighfari ba. Na farko kenan. Na biyu, za ka yi wannan laifin ba ka san kayi ba. Baka ma san kayi ba. Da shi istighfari ba sai an yi laifi ake yin shi ba. Sannan na uku, istighfari yana haifar da kankan da kai da rashin ji da kai. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna zunubi ba kuna neman gafara, da sai Allah ya tafiyar da ku ya zo da wasu masu zunubi suna neman gafara. Da in mutum ya wayi gari bai zunubi, kullum sai da'a, kullum sai aiki na gari, to wata rana zai dinga ji da kai, zai dinga gwada ma Allah shi ya isa. To da haka istighfari ba lalle sai an yi zunubi ba, ba lalle sai an yi laifi ba. Na farko kenan. Dan cikin yin sa akwai kankan da kai, akwai nuna bauta ga Allah. Ke yasa an bawa yayi zunubi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan bawa yayi zunubi ya ce rabbi inni aznabtu dhanban faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. In bawa yayi zunubi ya ce ya Allah na yi zunubi ka gafarta mani, domin ba mai gafarta zunubi sai kai. Sai Allah ce mala'iku, bawa na yayi zunubi ya san ba mai gafarta zunubi sai ni, ko shaida na gafarta mashi. Haka ba lallai su kai zunubi ba. Haka dan uwa ce mana ga annabi an dawo yaƙin Tabuka. Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar wallazina tabauhum. Annabi laifin me yayi? Sannan so nawa annabi ke istighfari? A majalisi ɗaya ana ƙirga ma annabi istighfari so 70. Ba lallai sai an zunubi ba ke istighfari. Da kada ka ce mani to wai shi dan uwan Annabi Musa me yayi da shi Annabi Musa kuma neman masa gafara? Ba lallai sai an yi laifi ba ake neman gafara. Don cikin neman gafara akwai kankan da kai, akwai tawalu'u, akwai kuma hana kai ji da kai. Dan duk lokacin da mutum yanzu misali baka ji sufa yana cewa ba wai su sai suna bin Allah bashi, wai istighfarin shi na bid'a da yake yi ya kai shi ga ji da kai, yana ganin wai har bashi ma yake bin Allah. Haka ji wani ɗan ɗariƙa na cewa wai su ba aljanna suke ba, suna bauta Allah dan aljanna ba ne. To in dai wannan da ke ɗauke da ibada gurɓatatta ɓatatta gurɓata ibada ta bid'a ya yi wa Allah alfahari, to ga ina wanda ke da ibada ingantatta ta sunna? To shi istighfari ana yin shi dan manufofi daban-daban. Manufa ta farko, a yafe maka laifinka, a share shi, a goge shi, ya koma kamar baka yi ba. Manufa ta biyu, bauta ga Allah. Manufa ta uku, hana ji da kai da nuna isa, da sauran manufofi daban-daban. Da haka ba lalle ba ne ka ce mani laifin mai Annabi Haruna yayi da Annabi Musa zai ce ighfir li wa li akhi, ka gafarta mani, ka gafarta ma dan uwana. Dan istighfari ibada ne, ba sai an yi laifi ba. Wa adkhilna fi rahmatika, ka kuma shigar da mu a cikin jinkanka, wa anta arhamur rahimi, kai ne mafi jinkan masu jinkai. Ya Allah, ka shigar da mu cikin jinkanka, kai ne mafi jinkan masu jinkai.
Ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi ya amfani da mu da abin da muka ji. A sai tambayoyi. A wannan dan uwa ya ce aka maka lawan mun ji cewa cire gemu baya halatta. Me hukuncin jami'an tsaro da ake sanya musu aski? Sannan me hukuncin mace idan gemu ya tsiro mata a fuska?
Mace idan gemu ya tsiro mata a huska, wajibi ne ta aske shi. Haka malamai suka ba da fatawa. Laka kaga ba maganar laifi tun har wajibi ne. Laka mace idan gemu ya fito mata, kuma ana samu wani a ɗaiɗaikun mata, ƙwarai ana samu jefi-jefi cikin mata wadda take da wadatar gashi har a kai ga gashi ya fito mata ga haɓa, to wannan wajibi ne ta aske shi. Za ka ga babu maganar laifi ita a gare ta. Amma jami'an tsaro uzuri ne, lalura ce. Musulmi ba zai bar aikin tsaro ba dan akwai aske gemu a cikin shi, saboda illar za ta faru ga musulmi idan ba su cikin aikin tsaro. Sai dai kawai shawarar da nake ba jami'an tsaro, su nemi gwamnati ta ba su damar barin gemun, tunda muna ganin akwai wasu bangarora na jami'an tsaron da ake bari suna barin gemun, kuma barin gemun bai hana su wani kuzari, bai hana masu aikinsu. To wayanda kuma ba a bari su nema, watakila in Allah ya yarda, musamman yanzu ana siyasa, ƙwarai su yi rubutu su nema, Allah sa a dace.
Wanda ce Allah ya kara malam tauhidi. A ko uba zai iya ba ɗan shi zakka tare da sharaɗin cewa babu sutura shi cikin zakkar kuma cin shi ko shan shi a ciki, sannan ba kuɗin makarantar shi a ciki? Haka zalika kuma ɗa yana iya ba iyayen shi zakka kasancewar dama ba shi yake ciyar da su ba.
Ɗa bai ba uwaye zakka. Wajibi ne ɗa ya wadatar da uwaye har su zama wasu da bukatuwa ga zakka. Amma mahaifa suna iya ba ɗa zakka, sai dai da sharɗi ba da nufin ɗauke nauyin shi da yake kansu ba. Kwarai lallai malamai sun ce alfurur ana ba su zakka, amma usulu ba ba su zakka. Wato uwaye ɗa ba zai ba su zakka ba, amma su uwaye suna iya ba ɗansu zakka. Na'am.
Me hukuncin tahiyatul masjid bayan sallar la'asar?
Wajibi ce ko yaushe, saboda cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Magana ingantatta, wannan umarni ne na wajabci. Sannan wannan sallah sallah ce mai sababi.
Ba ta shiga cikin hanin da annabi ya yi ba na cewa ba a sallah bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi. Ita wannan dalilin yin ta ya faru shine shiga masallaci. Da aka magana ingantatta cikin maganganun malamai, tahiyatul masjidi duk kowane lokaci ana yin ta, ko da lokacin hani, lokacin sallah, bayan sallah asuba ne mutum ya shiga masallaci kafin rana ta fito, bayan sallah la'asar ne, duk zai yi, domin sallah ce mai wani dalili a keɓance, bata shiga cikin hana yin nafila bayan waɗannan lokuta biyu da muka faɗa ba.
Masha Allah, barakallah. Da kuma amsar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da magabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi.